So ka yi deposit, kana so ka yi deposit ka samu wannan adadin guda 10 da suka ce za su ba da, sai ka zo nan. Nan wajen wannan ɗan abun nan ɗin in ka taɓa shi. So sai ka zo ka taɓa kan "use ET to get discount". Sai ka taɓa, sai ka zo nan "get more ET". Get more ET. Ka jira ya buɗe, sai ka zo ka jawo, sai ka zo nan wajen deposit. Nan wajen deposit sai ka taɓa kan shi. So ina ba da shawaran a yi deposit ɗin USDT. Gashi nan USDT, sai ka taɓa USDT. Idan ka taɓa kan shi, gashi nan wannan network ne. Suka ce "choose network". Wato abin da ake nufi da network ɗin nan, dole wanda ka taɓa a ciki, wanda ka ɗauka a ciki, to idan ka je turowa ma za su baka daman ka zaɓi network, so irin shi za ka taɓa a can ma. Yanzu in mun kula a nan, yanzu ga ERC20 inactive. Sun nuna shi bai fara aiki ba, ballantana ma ba wanda zai amfani da ERC20 wajen deposit sabida charges ɗinsu ya yi yawa. Ga Tron TRC20 wanda shine mutane suka fi amfani da shi. Ga Binance Smart Chain BEP20 kenan. Shi ma wannan ba shi da charges sosai, wannan shi ma ba shi da charges sosai. So idan a Binance zaka, daga Binance za ka turo, to duka wa'annan akwai su a ciki. Amma idan daga Roqqu za ka turo, to Roqqu ba shi da wannan, ba shi da Binance BEP20 ɗin nan, sai dai TRC20. Yanzu bari mu taɓa TRC20. So idan muka taɓa TRC20, gashi nan sun nuna minimum deposit amount. Gashi nan minimum deposit amount, abin da ka turo zai shigo. Expected arrival, so two block confirmation. Wannan sai ka je turowa ne za ka ga wannan. Za su maka refreshment har guda biyu kafin ya zamanto sun sake maka coins ɗin. Expected unlock 10 block confirmation. So sai an yi 10 block confirmation, in mun je cikin can za ku gani, so kafin su sake maka shi. Yanzu gashi nan, sai kawai mu ce copy. Ga copy nan, sai mu danna kan copy. Kun ga successful, mun danna kan copy. So shi kenan kawai da ka fita, sai ka fita cikin wannan, sai ka koma cikin Binance ɗinka idan daga Binance za ka turo. So gashi nan Binance ɗinmu yana buɗewa. So ya buɗe kamar haka. So kun ga wannan coins ɗin shi ma ET da irin haka, da irin da yanda ET ya fara da haka shi ma wannan ya fara. Gashi nan har yanzu yana kan $282. So idan za ka tura, sai ka zo nan ga wallet nan. Dama already ka riga ka turo kuɗinka sun shigo cikin Binance ɗinka. Sun shigo ciki. So kamar haka sai ka zo ka taɓa. Dama maybe suna cikin spot ko kuma funding. Wannan bayanin in ka je ka duba bidiyo na da na sa mai suna yanda ake deposit a Binance, za ka ga wannan bayanan duka. So yanzu bari mu taɓa spot. Duk da dai ba komi a ciki. Ba komi a ciki. Yanzu misali za mu tura da USDT ne. Dama already mun sayi USDT mu a nan haka. Mun sayi USDT, sai mu zo mu taɓa kan shi. Sai mu zo mu taɓa kan shi. In mun taɓa kan shi, za mu ga adadin abin da muke da shi a nan. So sai mu zo mu sa withdrawing. Withdrawing ba deposit ba, withdrawing. Sai mu taɓa kan withdrawing. So gashi nan zai baka daman ka zaɓa wane irin transaction za ka yi. Email transaction ne ko phone ko kuma crypto transaction. Sai ka zaɓi crypto via crypto network. Sai ka zaɓe shi kamar haka. So sai mu zo a nan, gashi wancan abin da muka yi copy a cikin wancan application ɗin, Wancan exchanger sai mu zo muyi pasting ɗin shi a nan. Kun gani, gashi nan mun yi pasting. To a nan ga inda za mu zaɓi network. In ba ku manta ba, wancan network ɗin ERC20 ne. So a nan TRC20 kai. So a nan ma sai mu zo mu zaɓo TRC20. TRC20, ga networks ɗin nan. Ga Binance Smart Chain, ga su nan abin da yawa. Networks ɗinsu su suna da yawa. Sai mu zo nan Tron, gashi nan TRC20, gashi TRC20. Charges ɗin shi shine gashi fee 0.8 USDT, 370 ke da saba'in kenan za su cire maka idan ka yi transaction ko nawa ka tura. In ka tura $1,000, ka tura $10,000, in ka tura $1 ne, to wannan shine charges ɗinsu da za su cire maka. So kawai sai mu zo mu taɓa kan Tron, gashi nan. In mun taɓa kan shi, kun ga ya marking cewa kan shi muka taɓa. Sai mu zo mu taɓa kan confirm ɗin nan. Amma kai in yau za ka fara, za ka ga suna ta nuno maka wasu abubuwa cewa suna ta confirming. Wani lokaci ma su maka tambaya cewa yaya za ka yi idan abu kaza ya faru a cikin Binance. So ka karanta, za ka ga amsoshin, kawai sai ka yi ticking wanda ya kamata ka yi ticking. So a nan ga wajen minimum amount. Su Binance ba a iya tura ƙasa da $10,000. Ba a iya tura ƙasa da $10,000. So sai ka zo ka rubuta adadin dalan da kake so ka tura. Misali mun sa $11. So kawai da ka sa haka ko ka sa adadin dalan ka, a nan za ka zo ka ga adadin abin da kake da shi wajen available ɗin nan. Za ka zo ka ga adadin abin da kake da shi. Kawai sai ka zo ka taɓa. Ka ga nan za su nuna ma ga abin da zai sauka maka a can. Tunda $11 ne, su nasu zama za su cire maka 0.8. In an cire 0.8 a cikin $1, ka ga saura 2.8, point two. So ga shi nan 10,000, $10.2. Sai ka zo kawai ka danna withdrawing. So kun ga sun sami insufficient balance. So idan ka danna withdrawing ɗin nan, kana dannawa kawai direct zai kai ka inda za ka yi confirmation cewa lalle kana so ka yi withdrawing. Za su tura maka da email, su ce sun tura maka da code cikin email ɗinka, ka ɗauko ka sa. Sun tura maka da code na phone number ka, ka ɗauko ka sa. Kawai shi kenan, sai ka yi confirming. So sai ka jira kana refreshing, kawai zai tafi. Sai ka ga ya sauka a can.